Ana dai wata ga wata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda yaƙi ke yunƙurin ɓarkewa tsakanin ƙasar ta Rasha ƙarƙashin jagorancin Vladimir Putin da kuma ƙasar ta Amurka ƙarƙashin jagorancin wato Donald Trump. Jim kaɗan dai bayan ƙwace wata jirgi da Amurkan ta bayyana akan cewa jirgi ne mallakin ƙasar na Venezuela. Sai dai kuma an kama jirgin ne ɗauke da tutar ƙasar ta Rasha a kai. Shi sa dai masu sauraro muke so da ku ji ku gyara zama tsaf domin jin irin martanin da ƙasar ta Rasha ta yi wa ƙasar ta Amurka akan wannan tsare jirgin nata. Haka kuma zalika dai, halin da ake ciki dai akwai wasu bayanai da suke bullowa irin yadda ake tunanin cewa kamar Amurka tana yunƙurin haɗa kai da Isra'ila domin farwa ƙasar ta Iran. Sannan kuma ita dai tuni da ƙasar ta Iran ta gargaɗi ƙasar ta Amurka akan yunƙurin taimakawa masu zanga-zanga a cikin ƙasar ta Iran ɗin. Duk dai masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da kuma irin yadda wato Donald Trump ɗin a cikin wanda sabuwar shekara yake so ya zama kamar shine dai gwarzon shekara, domin dai ko ta ina taɓo al'umma yake, domin halin da ake ciki dai Trump ɗin na yunƙurin ganin ya ƙwace ƙasar ta Greenland. Tuni dai ƙasar ta Faransa ta bayyana kan cewa hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. A taƙaice dai Amurka na neman takalo Rasha, tana neman takalo Iran, sannan kuma ga takaddama yana son ya sake barkewa tsakaninsu da ƙasar ta Faransa, banda irin hararen bama-bamai da suka fara kaiwa a ƙasar ta Najeriya. Sai dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan chat town mai suna Gido 24 TV, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, tare mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A halin da ake ciki dai an fara fargabar yaƙi bayan Amurka ta taɓo ƙasar ta Rasha, inda gwamnatin Putin ta magantu. Rundunar sojin Amurka ta sanar da cewa ta ƙwace tankan mai ɗauke da tutar ƙasar ta Rasha mai suna Marinera, wanda aka sani da Bella 1, a tsakiyar tekun Atlantika. Hakan ya faru ne bayan bin diddigi na mako 2 da rundunar sojan ruwan Amurka ke yi a matsayin wani mataki na tilasta takunkumin Amurka akan ƙasar ta Venezuela. Gidan jaridar Al Jazeera, kamar yadda ta rawaito Gido 24 TV suka samu rahoton, ta ce lamarin ya janyo cece-kuce tsakanin Washington da Moscow, yayin da ƙasashen Turai da wasu abokan hulɗa ke lura da tasirin wannan mataki, da suke ganin cewa tabbas matakin zai iya gagarumin tasiri. Rundunar sojin Amurka ta ce an kama jirgin Rasha ne bisa umarnin wata kotun ƙasar saboda karya takunkumin da aka sanya wa jigilar man fetur daga ƙasar ta Venezuela. Jirgin, wanda a da ake zargin yana ɗauke da mai wanda aka haramta wa jigila, ya tsere daga ƙoƙarin hukumar kiyaye ruwan Amurka na tona masa asiri yayin da yake ƙoƙarin shiga ko fita daga ruwa kusa da Venezuela. An ce akan hanyarsa ne a cikin tekun Atlantika ya canza suna zuwa Marinera kuma aka sa tutar Rasha domin bayyana cewa yana cikin ikon ƙasar ta Rasha, amma Amurka ta ce hakan ba zai hana aiwatar da takunkumin da aka sanya masa ba. Sai dai kuma martani da ƙasar ta Rasha ta yi martani a cikin martaninta, ma'aikatan sufurin Rasha ta soki wannan mataki na Amurka, tana mai cewa ya saɓa wa dokar tekun duniya na 1982, wato 1982, wadda ta tanadi 'yancin zirga-zirga cikin lumana a ruwayen duniya. Ma'aikatar ta ƙara da cewa an haɗa jirgin ne bisa ƙa'ida a ƙarƙashin tutar Rasha daga ranar 24 ga watan Disamban shekara ta 2025, kuma tura jirgin da ƙarfi a cikin teku ba tare da izinin wata ƙasa ba hakan ba daidai ba ne. Sai dai kuma haka zalika da rahotannin Sky News ya nuna cewa Rasha ta yi kira ga Amurka da ta tabbatar da ta kula da mutuncin da 'yancin ma'aikatan jirgin, musamman mazauna Rasha da ke cikin wannan jirgin, sannan su maido da su cikin gida da gaggawa, sannan a ba su duk wasu kulawa da suka dace. Matuƙar idan ba haka ba, to fa tabbas Amurka za ta iya fuskantar fushin ƙasar ta Rasha. Wasu masu sharhi na cewa duk da ba a samu rikici tsakanin sojojin Amurka da Rasha kai tsaye ba, matakin na iya tayar da rikici a manyan ƙasashen duniya wanda zai iya kaiwa ga yaƙi ko da ta bayan fage ne. Wanda dai mutane da dama ne da yake ci gaba da ƙara tofa albarkacin bakin su akan wannan mummunar mataki da ake ganin cewa kamar Amurkan fa Tana yunƙurin saɓa ƙa'ida da irin abubuwan da take ta aikatawa a cikin 'yan kwanakin nan, inda wasu da dama ke ganin cewa fa Amurka me Donald Trump yake shirin zama ne, ko so suke a'a su tabbatar da cewa sun fi kowa iko a wannan duniya ne, ko kuma a'a. Yanzu dai an zuba ido a ga shin ƙasar ta Amurka za ta aiwatar da abin da ƙasar ta Rashan ta umarce ta yi ne akan jirgin da kuma ma'aikatansu da kuma al'ummar ƙasar ta Rasha waɗanda suke aiki a cikin jirgin, ko kuma a'a saɓanin haka. Har yanzu dai babu wata martani da ƙasar ta Amurka ta ƙara yi wa ƙasar ta Rasha jim kaɗan dai bayan ƙwace wannan jirgin da suka yi. Duk da dai ƙasar ta Amurka ta bayyana akan cewa jirgin ya saɓa ƙa'idan irin takunkumai da aka sanya wa ƙasar ta Venezuela bayan da aka yi awon gaba da shugaban ƙasar Nicolas Maduro, wanda a yanzu haka dai tuni da Amurka take tsare da shi da kuma gindaya masa wasu sharaɗai da inda ake tuhume-tuhumensa akan safaran muggan makamai da kuma safaran miyagun ƙwayoyi. Ha kuma zalika dai tuni dai ƙasar Iran ita ma dai ta gargaɗi Amurka kan taimakawa masu zanga-zanga a cikin ƙasar nata. Don ba kuma ta bari a kwana a cikin 'yan satin da ya gabata, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya dai bayyana akan cewa Amurka a shirye take domin taimakawa masu zanga-zanga a cikin ƙasar ta Iran. Sai dai kuma tuni da Iran ta yi gargaɗi tare kuma da mayar da martani da babban murya ga Amurka akan yunkurin taimakawa masu zanga-zanga a cikin ƙasar ta Iran. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ta yi tar da kuma Allah wadai da kuma bayyana goyon bayan da manyan jami'an Amurka ke nunawa ga zanga-zangar da ke faruwa a cikin ƙasar tata ta Iran a kwanakin baya a matsayin tsoma baki da kuma yaudarar al'umma. A cikin wata sanarwa da gwamnatin ƙasar ta Iran ta fitar, ta ce matakan da Amurka ke ɗauka ba wai saboda tausayi ga mutanen Iran ba ne, sai dai domin sanya matsi da yin barazana da kuma katsalanda a al'amuran cikin gida na Iran domin tayar da tarzoma da tashin hankali da kuma haifar da rashin tsaro a cikin ƙasar ta Iran. Iran ta ƙara da cewa abin da gwamnatin Amurka ke yi a yau ba wai yaƙin tattalin arziki ba ne, har ma da yaƙi na tunani da yaɗa labaran ƙarya da barazanar shiga kai tsaye na soja da kuma ƙarfafa tashin hankali. Wato dai Iran ta zargi Amurka kan cewa hatta da gidajen jaridu ƙasar Amurka tana amfani da su domin yaudarar al'umma da kuma watsa bayanan ƙarya domin ta ƙara nuna duniya cewa irin ƙarfin da take da shi. Sai dai kuma a cikin kwanaki 12 da suka gabata, manyan jami'an Amurka, ciki har da shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump, sun yi kira ga gwamnatin Iran da ta daina kashe masu zanga-zanga. Ma'aikatan harkokin wajen Amurka ta ce zanga-zangar na nuna fushin mutanen Iran kan rashin iya samar musu da rayuwa mai kyau. Inda mutane da dama suke ganin cewa fa kamar Donald Trump akwai abubuwan da yake aiwatarwa wanda kwata-kwata ba su dace ba. Wanda kuma a halin da ake ciki dai, shugaban Amurka Donald Trump ya sanya hannu a wata takarda da ke ba da umarnin janyewar ƙasar daga wasu hukumomi na duniya har guda 66. Fadar gwamnatin Amurka ta bayyana cewa daga cikin hukumomin da abin ya shafa akwai 31 na Majalisar Ɗinkin Duniya, waɗanda ta ce ayyukansu ba sa tafiya da muradun Amurka. Sauran hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke cikin jerin sun haɗa da masu kula da shirye-shiryen lafiyar iyali da lafiyar mata da yara da wanzar da zaman lafiya da kuma yaƙi da cin zarafin mata a lokutan rikice-rikice. Wasu daga cikinsu kuma na aiki ne kan batutuwan sauyin yanayi da ƙarfafa dimokuraɗiyya da tabbatar da zaman lafiya a duniya. Mutane da dama ne dai ke ci gaba da ƙara tofa albarkacin bakin su akan yunkurin da shugaban Amurka Donald Trump ke yi a cikin wannan sabuwar shekara da muka shiga. Irin yadda mutane da dama ke tambaya, shin me Donald Trump yake son ya zama? Shin wani irin kallo yake son ƙasashen duniya su fara yi masa? Da farko dai ya fara aiwatar da munanan hare-hare a Najeriya da yunkurin akan cewa ana kashe Kiristoci, inda aka kai hari a yankin jihar Kwara da kuma yankin jihar Sokoto. Wanda Trump ɗin ya bayyana akan cewa sun kai hari ne kan 'yan tada ƙayan baya domin kawo ƙarshen irin munanan kisan kare dangi da ake wa Kiristoci a ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma daga bisani Trump ɗin ya ƙara yin awon gaba, inda wasu ke ganin cewa ba fa haka adalci ba ne, inda wasu ke zargin cewa kamar ma garkuwa ya yi da shugaban ƙasar na Venezuela wato Nicolas Maduro, inda dai suka yi awon gaba da shi bayan da suka kaddamar da wasu farmake-farmake a cikin ƙasar ta Venezuela tare kuma da yin awon gaba da shi. Wanda kuma a halin da ake cikin yanzu dai tuni da Amurka ta bayyana akan cewa ta zama ita ce dai mai iko da ƙasar ta Venezuela. Duk da dai Amurkan sun amince da a naɗa Rodriguez, wato mataimakiyar Nicolas, a matsayin halittacciyar shugaban ƙasa.
Kuma tuni da aka rantsar da ita a ranar Litinin da ya gabata, inda kuma ta bayyana wa Amurka kan cewa za ta bi duk wani umarnin ƙasar ta Amurka tsawo da ƙafa. Duk wani umarni da shugaban Amurka Donald Trump ya shimfiɗa musu, to fa tabbas za su bi umarnin tsawo da ƙafa domin ciyar da ƙasar tasu ta Venezuela gaba. Inda mutane da dama ke ganin cewa fa tabbas kamar Amurka akwai abubuwan da take aiwatarwa wanda mutane suna ganin cewa kamar hakan kwata-kwata bai dace ba. Haka kuma zalika dai a halin da ake ciki dai, tuni dai Amurka ta fara mai da hankalinta akan Greenland, da take yunkurin ganin ta kwato ƙasar ta Greenland. Greenland dai wani tsibiri ne mai ɗimbin albarkatu da ke cikin ƙasar Denmark wanda Amurka ke da muradi a cikinsa. Tuni Amurka na da sansanin soji a tsibirin, kuma tuni shugaba Trump ya nuna sha'awarsa ta mallakar tsibirin baki ɗaya ta koma ƙarƙashin ikon Amurka. Ya ce, "Muna son yankin Greenland saboda dalilai na tsaron ƙasarmu," kamar yadda ya shaida wa 'yan jarida, yana mai cewa tuni jiragen ruwan Rasha da China suka yi wa yankin ƙawanya ta ko'ina. Ya ce, yanki ne mai faɗin murabba'in kilomita 3,200 da ke arewa maso gabashin Amurka. Tsibiri ne mai cike da albarkatun ma'adanai da ake ƙera manyan wayoyin hannu na zamani da motocin latironi da kayan aikin soji. Tsibirin wani muhimmin wuri ne a arewacin Atlantika, inda nan ake iya shiga muhimman wurare na tekun, kuma ana sa ran nan gaba kaɗan yankin zai kasance hanyar da jiragen dakon kaya za su riƙa zirga-zirga. Sai dai kuma cikin martanin da ya mayar wa Trump, Firaministan yankin Jens Frederik Nielsen ya bayyana ƙudurin Amurka na mallakar yankin a matsayin abin da ba zai taɓa yiwuwa ba har abada. Baba wata matsin lamba, babu wasu maganganu, babu kuma batun mamayar mara dalili. Muna maraba da tattaunawa ta hanyar lallama, kuma hakan zai faru ne kawai ta hanyoyi da suka dace bisa tanadin dokokin duniya, wato kamar yadda Firaministan ya bayyana. Akwai ƙasashe da ƙasar ta Iran ke ƙasar ta Amurka ke yunƙurin ganin ta afka musu, wanda mutane da dama ne ke cigaba da tofa albarkacin bakin sa kan cewa matuƙar aka ƙyale Donald Trump ya ci gaba da irin wa'innan abubuwa da yake aiwatarwa, to nan gaba kaɗan fa zai tabbatar da cewa duk duniya babu ƙasar da ta kai ƙasar tasu ƙarfi, kuma kasalika babu ƙasar da ta kai ƙasar tasu iko. Kuma sannan matuƙar aka ƙyale Trump ya ci gaba da irin gudanar da irin abubuwan da ya fara sanyo kai yana gudanarwa, to fa tabbas nan gaba kaɗan zai tabbata akan cewa babu wata ƙasa da za ta iya tunkarar Amurka. Domin tun a yanzu ma Trump ɗin an ga yana gudanar da abubuwan da ba su dace ba, kuma alhalin ƙasashe da dama sun ƙi taka masa birki. Shin masu sauraron mu, a daidai wannan lokaci za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan irin abubuwan da kuke tunani akan ƙasar ta Amurka da kuma shi karan kansa, wato shugaban ƙasar Donald Trump.